In ya dawo sai ya ce wai in cire wando. In na cirewa wai sai ya ci uwata. Sai ya cire mun, sai ya cire shi ma wando, sai ya fara mun.
So nawa ya maka?
Gurin sau biyar yana mun.
Ya
Gun sau biyu ko sau ɗaya ne.
So biyu ko so ɗaya? Ka manta ko so nawa ne kenan?
Bai kai da uku ba, sau biyu ne.
Wasu suna yin wannan abun saboda tsafi, neman duniya, wasu kuma don sha'awa. Naka menene dalilin da yasa kake yi?
Gaskiyan magana, ni ba ina yi ba ne saboda tsafi ko yin kuɗi ko wani ne ya tura ni na yi. Ni kawai ina yi ne saboda biyan buƙata. Kuma idan na yi, wani lokaci sai na haɗa da al'istisna, irin azalo ɗin nan da ake yi. Wani lokaci na kan yin sa. Kaga a can duk ban ba su wannan bayanin ba.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace ka.
Me sunanka?
Sunana Alyasa Ibrahim.
Alyasau Ibrahim.
Na'am.
Shekarunka nawa?
A ban san shekaruna ba gaskiya.
Kana ganin ka kai shekara 5?
A na wuce shekara 5.
Za ka kai nawa?
Wallahi ban san dai adadin shekaru, amma dai ba za a wuce irin 20, 25 ba haka. Ni abin da nake tunani kenan. Wannan tunani ne nake faɗa, ban sani ba ko ya wuce haka.
Kai mutumin ina ne?
Ni mutumin ƙasar Kano ne.
A ina a Kano?
Gwale.
Yaushe ka dawo Kaduna da zama?
Ranar da aka fara saka bam ɗin Kano. Wata ranar Juma'a, gaskiya ba zan tuna ba.
Shekara nawa? Me ya kawo ka Kaduna?
Neman abinci.
Wajen wa ka zo?
Wurin ƙanin mahaifiyata na zo.
To sai ga ka a hannu yau an kama ka, ko za ka gaya mana abin da ka yi?
Eh, luɗu ne.
Eh?
Luɗu ne.
Dawa?
Da Saifullahi da Yusufa.
Shekara ka nawa kana wannan abu?
Gaskiya ba zan iya ƙidaya ba, amma ba kullum nake yin ni abun nan ba.
Ka kai shekara nawa kana yi?
Luwaɗin ba. Gaskiya ba zan sani ba.
To za ka iya tantance adadin yaran da ka yi wannan abu?
Eh to, gaskiyan magana, ni dai a nan Kaduna wa'annan yaran ne kawai guda biyu da na koya.
A Kano fa?
A Kano ban koya wa kowa ba.
Eh, amma mutum nawa ka yi wa?
Eh to, gaskiya ba wanda na yi wa. Sai dai a baya can akwai wani yaro Habibu, yanzu ya zama ma saurayi. Wata rana ya taɓa biyo ni, ni ban san yana biye da ni ba, duk da ba shi ka tambaye ni ba. A makarantar firamare ta Gwale, to ni kuma na zo wucewa, ashe shi ya biyo ni, sai ya ce to ya koma gida, sai zan haura da shi ta Gwale firamare ɗin, sai wasu 'yan makaranta suka zo suka ce luɗu nake masa. To daga wannan lokacin sai na sami wani irin abu a cikin zuciyata.
Me ya tarihin koyar wannan abu? Don koya ake, wa ya koya maka?
Wani mutumi ne, Ibrahim.
A ina yake?
A Kano yake.
Ya aka yi ya koya maka?
Gaskiya dai ja na yake da abinci da ɗan gurin kwana haka da kyauta da abin da ya ja ni kenan.
Nawa yake baka?
A wannan lokaci ka ga shekarun da ɗan jimawa, baya wuce 30, 50 ya ɗauka ya bani, tunda shi ma gadi yake.
To a lokacin yi maka ake yi, yaushe ka fara yi kai haka ke ma yara?
Gaskiya yin da nake yi, ni ba kowane lokaci nake yi ba, ina yi ne jefi jefi.
Ba za ka iya tantance lokacin da ka fara yi ba a nan Kaduna?
Eh, gaskiya ba zan tantance ba saboda su biyun nan kawai su na muka yi da su. Su ma ɗayan ba yi muka yi da shi ba, ɗayan ne muka yi da shi.
To a ina kake musu?
A ɗaki ne.
Wane ɗaki?
Eh, a ɗakina, ɗakina.
Wane ɗaki? Ɗakinka?
Eh.
Wa ya baka ɗaki da ka zo nan garin?
Ƙanin mahaifiyata ne.
Ka taɓa yi a gidan shi?
A ban taɓa yi a gidansa ba, sai dai a shagon.
To ka taɓa yi ma wani daga cikin 'yan cikin gida?
Eh, na taɓa yi.
Waye ka yi wa?
Wani yaro ne.
Me matsayin shi a wurinka, yaron da ka yi wa?
Ƙani ne a gurina.
Ƙani yake a wurinka?
Eh.
Kuma shi ma ka yi mishi?
Shi ma na yi mai.
To ya aka yi asirin ka ya tono?
Eh to, duk abin da ka sani, Bahaushe ya ce duk abin da i farko yana da ƙarshe. Sannan shi Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da ka fara shi, insha Allahu, ikon Allah ne kawai wanda ba shi da ƙarshe. Ka fahimce ni? To ka ji abin da ya faru.
Wasu suna yin wannan abun saboda tsafi, neman duniya, wasu kuma don sha'awa. Naka menene dalilin da yasa kake yi?
Gaskiyan magana, ni ba ina yi ba ne saboda tsafi ko yin kuɗi ko wani ne ya tura ni na yi. Ni kawai ina yi ne saboda biyan buƙata. Kuma idan na yi, wani lokaci sai na haɗa da al'istisna, irin azalo ɗin nan da ake yi. Wani lokaci na kan yin sa. Kaga a can duk ban ba su wannan bayanin ba. To amma sakamakon duk abin da aka tambaye ka na gaskiya, in kana da halin faɗa ka faɗa, wani sai ya amfana.
To tun da sha'awa ya sa kake, ba za ka rasa lalata 'ya'ya mata ba. Waɗanne 'ya'ya mata kake iya tuna su kuma ka taɓa a nan garin?
A ban taɓa lalata mace ba.
To me yasa sha'awarka ta ƙare akan ɗa namiji? Ko aure za ka yanzu dai ba za ka auri ɗa namiji ba ko?
Wallahi tallahi. Shi kansa, shi kansa namijin, ai na fito na gaya ma gaskiyan magana.
To me yasa kake sha'awar ɗa namiji?
Shi kansa namijin, ban da wancan yaron sai wannan yaron Usman, ba mu taɓa yi da wani ba a nan. Ka gane ko? Shi wancan da aka ce ina mai ko ya ce yana yi, muna yi da shi, wannan ni na ɗauki abin kawai akwai wani abu dai da yake faruwa.
Yanzu ka taɓa jin labarin irin hukuncin da ake wa masu yin irin wannan abu ko a addini ko a al'ada?
Ni ban taɓa ji ba a addini. A al'adan ma ban taɓa ji ba.
Na ji kamar ka yi karatun addini ai ko?
Eh, a yanzu karatun da na ɗan yi ba shi da yawa.
Amma baka san hukuncin masu luwaɗi ba a karatun da ka ɗan yi?
Eh, gaskiya an ce za a hau gini mai zurfi a cokalo su ƙasa. Amma saboda ka san abubuwan ne kala kala, ni ban yarda da hadisi ba ne yanzu haka.
Eh. Baka yarda da hadisi ba?
Eh, sauna ma na fi yarda da Ƙur'ani, saboda shi Ƙur'ani ba shine wanda ba a samun saɓani a cikinsa. In Allah ya ce kawai a yi, a yi. In ya ce a bari, kawai a bari. Kankat shine zaman lafiya.
To da yake ka yarda da Ƙur'ani, me Ƙur'ani ya ce wanda ya wannan abu a ƙyale shi ya tafi ya ci banza kenan?
Mm-mm. Sai an tambayi malamai wannan. Wannan ilimi ne mai faɗi. Ba zan yi ganganci na yanke hukunci ba, ba tare da malamai sun yi shimfiɗa ba na ilimi.
Amma ka shirya karɓan dukkan hukuncin da ake wa masu irin wannan abu yanzu haka?
To in dai hukunci ne na Allah za a yi mun, ni a shirye nake wallahi da a yi mun.
A ina ka san wannan?
A wannan layin mu ne nan.
Ka buɗe baki.
A layin mu ne, in dai na zo zan wuce. Ni ko kuma ina zaune sai ya kira ni, sai ya aike ni. In na dawo sai ya ce in tsaya a can gurin bari ya dawo. In ya dawo sai ya ce wai in cire wando. In na cirewa wai sai ya ci uwata. Sai ya cire mun, sai ya cire shi ma wando sai ya fara mun.
So nawa ya maka?
Wurin sau biyar yana mun.
So biyar?
Eh.
Nawa yake baka?
Baya bani ko biyar.
To wace barazana ya maka yasa baka taɓa faɗa a gida ba?
Ba abin da ya ce.
Me yasa baka faɗa ba? Kai ma kana so ya maka ko? To me yasa baka taɓa faɗa a gida ba? Eh?
Jiya ne kawai aka gaya.
Baka taɓa faɗa a gida cewa ga abin da yake maka ba?
Eh, jiya ne nan kawai.
To ban da shi kuma waye ɗayan nan wanda yake maka?
Ba kowa, shi kaɗai ne.
Shi kaɗai ne?
Eh.
Ina mamanmu ce sai ta aike ni in ɗebo mata ruwa. Yana je na ɗebo mata, sai mu zo mu zauna muna fira, sai ya kira ni sai ya ce wai in je in siyo mai Lipton da siga. Yana je na siyo mai, sai ya je ya ce in cire wando na.
To in ka cire wandonka sai me?
Sai ya hau kan jikina.
So nawa ya faru?
Gun sau biyu ko sau ɗaya ne.
So biyu ko so ɗaya? Ka manta ko so nawa ne kenan?
Bai kai dai uku ba, sau biyu ne.
To wa ka gaya wa yana maka?
Ba wanda na gaya mawa, amma jiya an gaya.
Me yasa baka faɗa ba?
Ba komai.
Hmm?
Ba komai.
Yana muku wata barazana ne?
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace ka.